Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi alazim. A jama'a, assalamu alaikum. Mun dawo kan darasinmu da muke faɗan abubuwa na falala wadda Allah ya yi wa ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wadda ya keɓance mu da falaloli wadda ba a yi wa sauran al'umma da ta gabata ba. Allah ya mana falaloli da yawa a cikin wannan al'umma tamu saboda shugabanmu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin falalar da Allah ya mana shine fadlu bina'il masajidi wal mashi ilaiha wal julus fiha, wato falalar gina masallaci, abubuwan da Allah ya faɗa cikin gina masallatai, da kuma falalar da Allah ya faɗa akan tafiya zuwa ga masallacin da kuma zama a cikin masallacin. Kowanne yana da nasa alkhairin. Wadda ya gina masallaci ga alkhairin da Allah ya ce zai masa, wadda ya tafiya zuwa ga masallacin ga falalarsa da alkhairinsa da ladansa, zama a cikin masallacin ma ga falalarsa, ga alkhairinsa, ga ladansa. To duk waɗannan abubuwa Allah Ubangiji ya yi su ne, ya ba mu wannan alheri saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To shine Shehu yake cewa: wa min sharafil ummatil muhammadiyya iktisasuha bil masajid, wa qad jaa fi fadli bina'iha wa fadli sa'i ilaiha anin nabi sallallahu alaihi wasallam ahadisun kasiratun. Yace hadisai masu yawa sun zo wajen falalar gina masallaci da tafiya zuwa ga masallatan da kuma zama a cikin masallatan ma, falalar da ke cikinsu da abubuwan da Annabi ya faɗa. Faminha ma yadullu ala fadli bina'il masajid wa annahu malmunun lahu baitun misluhu fil janna. Yace wato yana daga cikin gina masallaci, Allah ya lamunce duk mutumin da ya gina masallaci saboda Allah, Allah zai gina masa irin wannan masallacin ko wanda ya fi kaman wannan a cikin aljanna. To sai kawo hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin farko ya ce: fa an Usman ibn Affan radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu man bana masjidan yabtagi bihi wajha Allah bana Allahu lahu mislahu fil janna. Rawahu akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim su suka fidda shi. An ruwaito shi daga Sayyidina Usman, yaddar Allah ta tabbata gare shi, halifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na uku. Sayyidina Usmanu yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man bana masjidan yabtagi bihi wajh Allah, duk mutumin da ya gina masallaci amma ya gina shi ne yana neman yardar Allah da shi, ba ya yi masallaci ba ne don a ce a wane mai gina masallatai ne, don a yabe shi ko a ambace shi a duniya, ba don haka yi ba, ya yi ne kawai saboda neman yardar Allah. To duk mutumin da ya gina masallaci ya yi shi saboda neman yardar Allah, bana Allahu lahu mislahu fil janna, Allah zai gina masa misalin wannan masallacin da ya gina a cikin aljanna. Jama'a, kun ji falalar gina masallaci. Duk mutumin da ya gina masallaci amma saboda Allah, ba don riya ba, ba don sum'a ba, ya yi shi ne khalisan liwajhillahi, ya yi shi ne yabtagi bihi wajh Allah, yana nufin zatin Allah da wannan masallacin, to Allah Ubangiji zai gina masa kaman wannan masallacin da ya gina a cikin aljanna. Wannan falala ce mai yawa. Sannan wa an Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu man bana masjidan yuzkaru fihi ismullah bana Allahu lahu baitan fil janna. Wannan hadisi rawahu Ibnu Majah. Ibnu Majah ne ya fidda wannan hadisi. Wanda ya ruwaito shi kuma shine halifan manzo Allah na biyu, shine Sayyidina Umar Ibn al-Khattab, yaddar Allah tabbata gare shi. Sayyidina Umar ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man bana masjidan yuzkaru fihi ismullahi, duk wanda ya gina masallaci kuma masallacin aka zo ana zikirin Allah a cikinsa, duk wanda ya gina masallaci, masallacin da ake zikirin Allah a cikinsa, to banallahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina masa gida a cikin aljanna. Saboda haka mutanen da Allah ya ba su dukiya, ku yi amfani da dukiyarku wajen jawo wa kanku aljanna. Wadda mutumin da ya gina masallaci saboda zatin Allah, ba dan a yabe shi ba, ba dan riya ba, Kuma masallacin ana zikirin Allah a cikinsa. Zikirin Allah ya tara abubuwa da yawa. Ita kanta sallar zikirin Allah ne, sannan karatun Alkur'ani zikirin Allah ne, bare kuma babban zikirin shine la ilaha illallah. Saboda manzo Allah ya ce: "Afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah." Mafificin abin da duk na faɗe shi da ni da dukkan annabawan da suka wuce kafin ni shine cewa la ilaha illallah. To mutum ya gina masallaci, a shiga a yi ta zikirin Allah a cikin masallacin, to wannan ya samu aljanna saboda wannan ginin masallaci da yi. Saboda haka masu wadata, wannan falala ce Allah ya bamu, a tafi wurare inda babu masallatan. Idan ka shiga ƙauyuka, za ka samu wurare ga musulmai tare amma babu masallatai. Wani wurin ma kawai za ka ga duwatsu aka kewaye ana sallah. To Allah ya baka dukiya, ka je ka wurin ka gina musu masallaci, suna sallah, suna yi wa Annabi salati, suna zikirin Allah. To Allah Ubangiji zai gina maka gida aljanna, kamar yadda wannan hadisi da Sayyidina Umaru ya ruwaito shi, ya ce ya ji shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gina masallaci yana da girma, musamman ba wai sai wurin gaba ɗaya ma ba masallaci ba. Ko zuwa kai kaga masallaci an gina shi a wani wuri, amma masallacin yana buƙatar a jaddada gininsa, to ka je ka rushe shi, ka gina wani masallaci mai kyau, kuma ka yi shi don Allah. In ka yi haka mutane su shiga su yi sallah, to Allah Ubangiji zai gina maka gida a cikin aljanna, kamar yadda wannan hadisi ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: "Wa man bana lillahi masjidan kamafhasi qadatin aw asgara bana Allahu lahu baitan fil janna." Wa qawluhu kamafhasi qadatin, alqadatu ma'anaha ta'irun ma'rufun, ay miqdaru ushiha wa ma'awaha. Wannan hadisi Jabir ibn Abdullahi al-Ansari shi ya ruwaito wannan hadisi. Allah yadda da Jabir, Allah yadda da babansa Abdullahi. Ya ce hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man bana lillahi masjidan", wanda ya gina wa Allah masallaci, walau kamafhasi qadatin, wato masallacin saboda kankantarsa ko da kaman shekan tsuntsu ne, kaman shekan tsuntsu fa jama'a, ka gina masallaci saboda kankantar masallacin ko da ya kai kaman ɗan shekan tsuntsu, au asgara, ko bai kai ba ma haka, ko mafi karanci daga shekan tsuntsu, to Allah Ubangiji zai gina maka gida a cikin aljanna. Kaga shekan tsuntsu ai bai kai bulok ɗaya ba ma. To kaga in kaga ana gina masallaci, ka sayi, ka ba da kuɗin ka, ka ce ga gudunmuwa ta, ko bulo ɗaya aka saya aka je aka jona a jikin wannan ginin masallacin, kaga ma'ana Allah zai gina maka gida a aljanna. To wannan alkhairi wata falala ce Allah ya bamu saboda shugabanmu Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada mu yi wasa da ita. Wa fi riwayatin: banallahu lahu baitan awsa minhu. A wata ruwayar kuma ya ce Allah zai gina maka gida wadda ya fi yalwa daga masallacin da ka gina. In ka gina masallaci saboda Allah, duk ƙarancin masallacin, Allah zai gina maka gida a cikin aljanna kuma wadda ya fi wannan wadda ka gina a duniya din. Kaga wannan falala ce mai yawa. Allah Ubangiji ya ba mu dama mu yi ta gina masallatai. A wata ruwayar ya ce: "Man bana baitan yu'badullaha fihi min malin halalin bana Allahu lahu baitan fil janna min durrin wa yaqutin." A wani hadisin kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wadda ya gina wa Allah gida ana bauta wa Allah a cikin gidan, shine masallaci kenan, amma sai ce min malin halalin, da kuɗi na halal, ba kuɗi na haramun ba, kuɗi ne na halal ka samu ka gina masallaci saboda zatin Allah. To Allah Ubangiji, ana bautawa Allah a cikin masallacin, Allah zai bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina maka gida a cikin aljanna, gidan kuma na zinariya da yakutu. Za a maka gini mai kyau a cikin aljanna na yakutu. To saboda haka gina masallaci ba ƙaramin alkhairi ba. A wata ruwayar manzo Allah ya ce: "Man bana masjidan la yuridu bihi riya'an wala sum'atan bana Allahu lahu baitan fil janna." A wata ruwayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya gina wa Allah masallaci amma baya nufi da gina masallacin nan, ba riya yake nufi ba, ba dan yayi riya ba, ya gina ne saboda zatin Allah, ba dan riya ba ko ya nuna ya fi wani, a duk bai yi wannan ba, sai dan zatin Allah, to shi ma Allah zai gina masa gida aljanna.
Ya ce wa sawabu bina'il masjidi baqin wa ajruhu jarin li sahibihi hatta ba'da wafati. Shehu ya ce gina masallaci, in ka gina masallaci ladansa wanzazze ne, ladansa yana gudana ga wadda ya gina har bayan mutuwansa. Kaga idan ka gina masallaci, ko da bayan ka rasu, to wannan masallaci muddin da yana nan a masallaci, to lada yana ta binka har izuwa tashin alkiyama. Saboda haka wannan ba karamar falala ba ce, ba karamar lada ba ce, ba ƙaramin lada ba ne. Fa an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala, wannan hadisi kuma an karɓo shi daga Aba Huraira, yardar Allah tabbata gare shi, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce inna mimma yalhaqul mu'mina min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi ilman allamahu wa nasharahu, aw waladan salihan tarakahu, aw mushafan warrasahu, aw mushafan warrasahu, aw masjidan banahu, aw baitan libni sabili banahu, aw naharan ajarahu, aw sadaqatan akrajaha min malihi fi sihhatihi wa hayatihi talhaquhu min ba'di mautihi. Wannan rawahu Ibnu Majah. Ibnu Majah shi ya fidda wannan hadisi, wadda Imam Abu Huraira shi kuma shi ruwaito hadisin, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin abin da yake riskar mumini na aikinsa da kyawawan aikinsa bayan mutuwarsa. Wanda yake riskansa akwai ilman allamahu wa nasharahu, wato ilimi da mutum ya je ya nemi ilimin, ya zo ya dinga yada ilimin, yana karantar da mutane, to ko bayan ya mutu ladan duk wanda ya aiki da wannan ilimin zai koma masa ya sadu da shi. Kaga tun ana karanta mana hadisai, gashi yanzu abubuwa na midiya ɗin nan ya zo ya nuna wa mutanen ma, ya nuna wa al'umma ma abun a fili. Yanzu nan za a ɗau karatu kana yi, ko da ka mutu sai ka je karatun a rediyo, a TV, a ina, ana ta sa shi ana ji. To kaga ya gudana ko da bayan mutuwarka. To saboda haka duk lokacin da ka yi nemi ilimi, ka yaɗa ilimin, ka karantar da mutane ilimi saboda Allah, ba don riya ba, ba don a ce ka iya ba, ka yi ne kawai saboda kishinka ga addinin Musulunci da kishinka ga yada addinin Musulunci. To in kana haka, to wannan ladan ba zai yanke ba. Duk wanda ya amfani da wannan ilimin da ka karantar, to ilimin zai je ya same ka a lahira. To ɗaya kenan. Na biyu, manzo Allah ya ce aw waladan salihan tarakahu. A wani hadisin ya ce aw waladin salihin ya da'u lahu, wato ko wani yaro da ka haifa ka bar shi, yaron nan yana maka addu'a, to duk addu'ar da ya maka, wannan addu'ar za ta je ta same ka duk inda kake a lahira. Sannan kuma haka yaron da ka haifa ka koyar da shi addini, ka karantar da shi, ka tarbiyyantar da shi, to shi ma duk ladan da ya yi, abubuwan da ya koya na addini a wurinka, duk lokacin da ya aikata su, za su same ka duk inda kake a lahira. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce au mushafan warrasahu, ko kuma wani mushafi da ka gadar da shi, ka sayi alƙur'anai ka je ka sanya su a cikin masallatai, ko kuma ka kai su makaranti ake ta karanta wannan alƙur'anin har bayan rasuwarka. Duk wanda ya ɗau alƙur'anin ya karanta, Allah Ubangiji zai ladan wannan ɗin Allah zai sadar da shi ga gare ka. Wannan manzo Allah ya ce au masjidan banahu, ko kuma masallacin da ka gina shi, ka samu kuɗi ka je ka gina masallaci, to insha Allahu ko da ka rasu, duk wanda suke shiga cikin masallacin suna sallah suna zikiri, Allah Ubangiji wannan ladan zai sadar da shi da kai duk inda kake a lahira. Manzo Allah ya ce au baitan libni sabili banahu, ko kuma gida wadda ka gina shi saboda matafiya. To wannan ne na ga yanzu ba mu cika yinsa sosai ba, kuma abu ne mai muhimmanci. Idan mutum ya samu wadata ya gina gida, ya mai da wannan gidan na baƙi ne, duk baƙon da ya zo shi a zo a sauke shi a wannan gidan. To wannan ko ka rasu, Allah Ubangiji zai gudanar da wannan ladan zuwa gare ka. Wannan ya kamata a dinga yin sa, a dinga gina gidaje saboda Allah ana bayar da su. To insha Allahu duk bakon da ya zo ya sauka, ko da bayan ka mutu, Allah Ubangiji zai kai maka lada. Ba na manta rasuwan wani babban mai kuɗi da aka yi a Gombe nan, Allah ji kansa da rahama, ana ce masa Alhaji Gidado Ɗalibi, AG Ɗalibi. Lokacin da ya rasu, shehun mu Shehu Abul Fatahi radiyallahu ta'ala anhu ya zo shi Gombe, ya zo don ya sallace shi. To ina bayan shehi, muna cikin sahu lokacin da shehi zai sallace shi. A cikin shaidar da shehi ya fara ambata masa, sai ya ce Alhaji Ɗalibi mutumin kirki ne, ya gina masallaci, sannan ya gina masaukin baki. To kaga girman masaukin baki kenan. Shaidar da shehi ya masa, ya ce ya gina masallaci, ya gina kuma masaukin baki. Ya ce wa'annan duk za su masa shaida a wurin Allah. Saboda haka jama'a, idan mutum yana da wadata, ya gina masallatai, ya gina gidaje, a dinga sauke baki. Wannan alkhairin zai biyo shi ko da bayan ya rasu, kamar yadda Annabi ya faɗa a cikin wannan hadisi mai albarka. Sannan manzo Allah ya ce au naharan ajarahu, ko kuma wata ƙorama da ka gudanar da ita. Ƙorama ce ka zo ka gudanar da ita ta shiga garin mutanen da ba su da ruwa, to wannan ma zai. Ko rijiya ma ka gina, mutane suke ɗiban ruwa a cikinta, to wannan ma alkhairin zai je maka. Duk wanda ya sha ruwa a ciki, ko da bayan ka mutu, Allah Ubangiji zai kai maka wannan ladan. Manzo Allah ya ce aw sadaqatan akhrajaha min malihi fi sihhatihi wa hayatihi talhaquhu min ba'di mauti. Manzo Allah ya ce ko sadaka da ka fidda ita a cikin dukiyarka, kana da dukiya sai ka fidda sadaka, lafiyarka kalau, kana raye, sai ka ba da ita saboda Allah, to wannan ladan sadakan zai riske ka koda bayan ka mutu. To wannan hadisi ne wanda Annabi yake kwadaitar da mu daga waɗannan abubuwa masu alkhairi. Ya kamata mu yawaita su. Farko dai kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce ilman allamahu wa nasharahu, ilimi da ka koye shi kuma ka yaɗa ilimin saboda Allah, wannan duk wanda ya amfani da karatun da ka koya masa, to ladan zai zo maka ko da bayan ka rasu. Ko ɗa da ka haifa ka bar shi, ɗan nan duk lokacin da ya maka addu'a, addu'an nan za ta zo maka. Sannan ko Alƙur'ani ka saya ka sanya su, ka ba da su sadaka, masallatai, makaranti, duk wannan wanda ya karanta Alƙur'anin, Allah Ubangiji zai kawo ma ladan. Ko masallaci da ka gina saboda Allah, duk wanda ya zo ya sallah a cikin masallacin, ko ya istighfari, ko ya salatin Annabi, Allah Ubangiji zai kai maka ladan duk inda kake. Au baitan libnis sabili banahu, ko gida da kai saboda baki, ka gina gida a dinga sauke baki, to duk lokacin da bako ya zo ya sauka a cikin wannan gidan, ko da kana lahira, wannan ladan zai je maka, zai je ya sadu da kai. Sannan ko wato wata ƙorama da ka gudanar da ita ta isa garin mutane, ko rijiya da ka tona, duk wannan ladan, duk wanda ya zo ya sha ruwan, Allah Ubangiji zai rubuta maka lada ko da bayan ka rasu. Ko kuma sadakar da ka fidda ita ta kuɗi a cikin dukiyarka, lafiyarka kalau, ka wari wani abu mai yawa a cikin dukiyarka ka ba da shi saboda Allah, to shi ma wannan dukiyar ladan zai zo maka ko da bayan ka mutu. Wannan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ya ce wa minha ma yadullu ala fadlin man kanasal masjida wa nazzafahu. Nan kuma yana faɗan wato abin da ya zo a cikin lada, a cikin falalar mutumin da ya share masallaci, ya gyara masallaci, ya cire datti a cikin masallaci, shi ma da falalarsa. Sai ya kawo hadisi yake cewa an Anas ibn Malikin radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam urdat alayya ujuru ummati hatta alqazati yukhrijuha ar-rajulu min al-masjidi. Manzo Allah yake cewa an bijiro min, wato an bijiro min da ladan al'ummata, wato ladan ayyukan da suka yi dunna an bijiro mun na gani. Ya ce hatta alqazat yukhrijuha ar-rajulu min al-masjidi, ya ce har wato wata kwantsa, qazat kwantsa kenan, amma dai ana nufin kowane abu na datti, kowane abu na ƙazanta da ka fidda shi a cikin masallaci, ko da shi an bijiro wa Annabi ya gani, yana daga cikin ladan al'ummarsa. Manzo Allah ya gani. Ya ce wa urdat alayya zunubu ummati, ya ce kuma an bijiro min, wato an nuna mun zunubin al'ummata. Falam ara zamban a'zama min suratin min alqur'ani aw ayatin utiyaha ar-rajulu summa nasiha, wal iyazu billahi. Manzo Allah ya ce an bijiro mun da zunubin al'ummata, na ga dukkan zunubin al'ummata, ya ce amma ban ga zunubi mafi girma ba daga mutumin da Allah ya bashi haddan wata sura a cikin Alkur'ani ko wata aya, sannan ya manta ta.
A duk zunuban ban ga zunubin da ya kai wannan ba. Kamar yadda manzo Allah ya faɗa, ya ce an bijiro min da lada na al'ummata na gani, amma a cikin ladan ba abin da ban gani ba. Ya ce har kaman kwantsa da mutum ya cire ta ko wani ɗan datti da ka cire shi a cikin masallaci, manzo Allah ya ce na gani. A zunuban al'ummata ma ya ce an bijiro min da zunuban al'ummar, na ga zunuban al'ummar tawa. Ya ce amma abin da na gani zunubi mafi girma shine mutumin da Allah ya bashi wani abu na daga sura ta Alkur'ani ko aya ya haddace, sannan ya yi sakaci har ya manta ta. Ban ga zunubin da ya fi wannan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka jama'a, duk mutumin da Allah ya sa ya haddace wani abu na Alkur'ani, to yayi ƙoƙari ya dinga karantawa yana bibiyan sa ana al-laili wa atrafan nahari, saboda kar ya manta. Tunda kun ga abin da manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yake cewa haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkan wani ƙazanta da ka fidda shi a cikin masallaci, to Allah Ubangiji zai baka lada. Wa fil hadisi an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man akraja adhan min al-masjidi bana Allahu lahu baitan fil janna. Ga wani hadisi, rawahu Ibnu Majah. Ibnu Majah yake ya fidda wannan hadisi. Wanda ya ruwaito hadisin kuma Abi Sa'id al-Khudri ne, sahabin nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya fitar da wani abun cuta daga masallaci, azan min al-masjidi, man akraja azan, ka fitar da wani abu da yake cutar da mutane, ko kaga wata allura ko wani kusa ko wani abu da wata kaya da za ta caki mutane, ka fidda ita a cikin masallaci saboda ka kiyaye masallaci daga wannan, Annabi ya ce banallahu lahu baitan fil janna, shi ma za a rubuta masa gida a cikin aljanna. Allah zai gina masa kai gida a cikin aljanna. Saboda haka yana da girma zama a masallaci da tsabtace masallacin. Ya ce wa min ma ya dullu ala fadlil mashi ilal masajidi wa fadlil julus fiha. Ya ce abin da ya zo kuma akan falalar wato tafiya zuwa ga masallaci da zaman falalar zama a cikin masallacin, sai ya kawo hadisi, ya ce fa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salatu rajul fi jama'atin tudha'afu ala salatihi fi baitihi wa fi suqihi 25 darajatan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum yayi sallah a cikin jama'a, kai sallah a cikin jama'a a cikin masallaci kenan, za a ninka maka lada fiye da sallar da ka yi ta a ɗakinka kai ɗaya ko a cikin shagonka da lada 25. In kai sallah kai ɗaya, in ma sallar ta karɓu, Allah zai baka lada ɗaya ne in ma ta karɓu. Amma idan ka je kai sallah jam'i, to Allah zai baka lada 25. Kaga falalar zuwa masallaci kenan. Wa zalika annahu iza tawadda'a fa ahsana alwudu'a. Manzo Allah ya ce haka abun yake, iza tawadda'a, idan mutum yayi alwala ya kyautata alwala, summa kharaja ila masjidi, sannan ya tafi zuwa ga masallaci, la yukurjihu illa salatu, ba abin da ya fidda shi a gidansa ko ya fita ya tafi masallacin sai dan ya je ya sallah. Lam yakhdu khatwatan illa rufi'at lahu biha darajatun, babu wani taku da zai sai Allah ya daga darajarsa. Wadi'atan, Allah kuma sai ya sarayar masa, ya kankare masa wato kurakuransa. Fa iza salla, idan yayi sallah a masallacin, lam tazalil mala'ikatu tusalli alaihi ma dama fi musallahu. Idan yayi sallah a cikin masallacin, muddin yana zaune a cikin masallacin inda ya sallah, to ba zai gushe ba mala'iku kuma suna ta masa salati, wato suna nema masa gafara kenan. Taqulu, mala'ikun za su dinga cewa Allahumma salli alaihi, Allah ka masa salati, Allahumma arhamhu, Allah ka ji kansa. Wala yazalu fi salati man tazara salata. Kuma yana zaune a masallacin, to bai gushe ba yana cikin sallah ne muddin da ya sallah yake jira. Idan kai alwala ka je masallaci ka zauna kana jiran sallah, to daga zarar ka je masallacin ka zauna kana jiran sallah, to ka shiga cikin sallah, baka gushe ba kana cikin sallah muddin kana jiran sallah. To kaga wannan falala ce wacce ba za ta iya faɗuwa ba. Ya kawo wani hadisi ya ce wa an Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu qala kana rajulun min al-ansari la alamu rajulan ab'ada min al-masjid minhu wa kana la tuqdihu salatun. Qala faqila lahu aw qultu lahu law ishtaraita himaran tarkabuhu fi adh-dhalma'i wa fi ar-ramda'i. Qala ma yasurruni anna manzili ila jambil masjid, inni uridu an yuktaba li Mamshaya ila almasjidi wa ruju'i idza raja'tu ila ahli. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: qad jama'a Allahu laka zalika kullahu. Rawahu Muslim. Wannan hadisi Muslim ne ya fidda shi, an karɓo shi daga Ubay ibn Ka'abin, yardar Allah tabbata gare shi. Ubay ibn Ka'abin ya ce wani mutum daga cikin mutanen Madina, shine Al-Ansar, ya ce ban san wani mutum wadda gidansa yake da nisa da masallaci ba kamansa, amma kuma sallah ba ta wuce shi. Wa kana la tuqdihu salatun, sallah ba ta wuce shi, ko ya aka zo sallah zaka same shi a sahu. Qala Ubay ibn Ka'ab ya ce sai na ce, faqila lahu, sai aka ce masa, au qultu lahu, mai ruwaya yayi shakka, ya ce ko kuma ni ne na ce masa, law ishtaraita himaran tarkabuhu fi zalmai, me yasa ba za ka da ka sayi jaki wanda zaka dinga hawa tunda gidanka ne sai yake daga masallaci, ya dinga kawo ka masallaci? Ƙala, sai mutumin ya ce, ma yusurni anna manzili ila jambil masjidi, ya ce ba zai faranta mun ba ce aini gidana gani ga masallaci, ba zan so haka ba kenan. Inni uridu an yuktaba li mamshaya ila almasjid wa ruju'i idza raja'tu ila ahli. Yace ni ina son yadda gidana yake nesa da masallacin nan, ina so Allah ya ta rubuta mun ladan takun da nake yi tun daga gidana har zuwa masallaci, da kuma komawa ta in an tayi daga sallah in ta takawa in koma har nesa zuwa gidana, ina so Allah ya tara mun wannan rubutun na ladan. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to manzo Allah yana jin su lokacin da suke wannan magana, sai manzo Allah ya ce qad jama'a Allahu laka zalika kullahu, ai wannan gaba ɗaya Allah Ubangiji ya tara ma, duka Allah ya tara ma wannan ladan na tafiya da kake yi zuwa masallacin da kuma dawowa da za ka yi zuwa ga iyalanka, duk wannan ladan Allah Ubangiji ya tara maka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu ma qala: kanat diyarana na'iyatan min al-masjid, fa aradna an nabi'a buyutana فنقرب من المسجد, فنهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم, فقال: إن لكم بكل خطوة درجة. Wannan hadisi kuma shi kuma rawahu Ibnu Majah, Ibnu Majah ne ya fidda wannan hadisi, ya fidda wannan hadisi. Jabir ibn Abdullahi ya ce gidana yana nesa da masallaci, sai na so in sai da gidana saboda in zo in sayi gida kusa da masallacin manzo Allah. To sai Annabi ya ji ni ina wannan maganar, sai Annabi ya hana ni. Sai Annabi ya ce inna lakum bi kulli khadwatin darajatan, ai duk takun da za ku zo masallaci akwai daraja da Allah yake baku. Saboda haka nisa da masallaci, ka taso daga nesa ka zo, alkhairi ne. Saboda haka jama'a, an ji dai falalar zuwa masallaci da gina shi da zama a cikinsa. Allah Ubangiji ya ba mu iko mu yi ta zuwa masallatai, mu gina su, mu dinga zama a cikinsu. Saboda haka za mu tsaya a nan, lokaci ya cika. Allah Ubangiji ya ba mu ladan abin da muka faɗa daidai, abin da muka kuskure Allah ya gafarta mana, albarkacin Annabi alaihi salatu wassalam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.